Idan kika yi family planning kika gama, abubuwa guda biyar suna iya faruwa. Abu na farko, kina iya samun rikicewan jinin al'ada, al'adanki yana iya ƙin dawowa. Abu na biyu, za ki iya samun bushewan gaba, gabanki ya bushe, ki kasa jin sha'awa da sauransu. Abu na gaba shi ne za ki iya ƙara ƙiba, wasu yana sa su ƙiba, wasu yana sa su rama. Abu na gaba shi ne za ki iya samun ƙuraje a fuska, ƙuraje a baya, ƙuraje a mazaunanki. Sannan abu na gaba, wasu matan fa idan suka yi family planning suna fama da abin da ake ce ma post PCOS, wato yana ja musu PCOS ɗin da ke zuwa bayan an gama amfani da kowane nau'i na family planning. Amfani da kowane nau'i na family planning yana iya kawo miki abin da ake ce ma hormonal imbalance, domin wani abu da zaki amfani da shi na family planning yana da irin sinadarin shi, wato yana da irin hormones ɗin shi. So yana iya zuwa ya taɓa miki naki sinadaran na jikinki, ya ja miki tangarɗa. Idan na faɗa miki cewa akwai shayin da idan kika sha zai taimaka, kina gama wannan family planning ɗin idan kika sha zai taimaka ya dawo miki da wa'innan sinadaran naki su dawo daidai, ya daidaita miki al'adanki, sannan ya fara shirya jikinki for fertility, wato ya fara shirya jikinki saboda ɗaukan ciki. Don haka daga yau idan kika gama family planning ko kina shirin yin family planning, ki sani akwai shayin da zaki sha, in Allah ya yarda da kin gama jikinki zai dawo daidai.